Malam, da Allah, yaya mace take yin takaba idan mijinta ya mutu a musulunce, kuma ya ake lissafin ita takabar? Allah ya saka da alkhairi ya mai da malam gida lafiya.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Takaba shine rashin ado ga mai ƴa mace wanda yake faruwa sakamakon mutuwar mijinta. To idan mijinta ya mutu, to za ta fasa yin ado. In an ce ado, ma'ana wanda in an kalle ta za a ce wance kin yi kwalliya, yau kin yi kyau. Saboda riga da ta sa, da shafe-shafe da ta yi, da ɗan kwali da ta karya, da makamantansu. To in an ce mijinta ya mutu, to babu kuma yin wannan. Amma ba ana nufin kuma ta sa wasu kaya na musamman ba. A ce sai baƙaƙen kaya, ko sai fararen kaya, ko shuɗayen kaya. A'a, kayanta da ta saba sawa yau da kullum su za ta ci gaba da sawa. Ta saba sa doguwar riga, ta ci gaba da sa doguwar riga ta, amma ba ta ado ta fita gidan biki ba. Ta saba sa riga da zani, ta sa. To abin da ta saba sawa dai, wanda dai a cikin gida dama tana sawa, to sai ta ce hijabi ta saba sawa, ta hijabi, mayafi ta saba sawa mai lulluɓe jiki, to ta yi. Kuma ba wani ne zai zo ya sa ta a cikin takaban nan ba. A ce za a zo da ƙwarya da muciya da wane ne, za a yi addu'o'in sa ki a takaba. Babu wannan. Kawai mijinki ya mutu, kin shiga takaba. To me yawan kwanakin takaban nan? Kwanakin takaban nan shine wata 4 da kwana 10. Wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wanda mazajensu suka mutu, to sai su sauraro a kan kansu wata 4 da kwana 10. Wato kwana 130. To washe ne kamar inda ta tambaya za ta fara lissafi? Da zarar mijinta ya mutu, to za ta shiga lissafi. Washe gari kwana 1, in ta biyu kwana 2, haka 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 har ai lissafin kwana 130. To wannan shine takaba. Na biyu, takaba ba fita sai da uzuri. Takaba tana nufin zaman mace guri ɗaya, ba fita sai da uzuri. Me uzurin nan? Rashin lafiya. Za ta je ta nemo magani ko za ta je ta ga likita. Uzuri, ba ta da wanda zai je ya siyo mata abubuwan buƙata. To sai ta fita ta je ta siyo. Ɗan shago ne a kusa ko abun nan. Sai ta fita ta je ta siyo. Uzuri, a'a, ita mai aiki ce, aikin kuma ba za ta bar su a gurin aikin nan, ba za su iya yadda ta yi waɗannan watannin ba tare da zuwa aiki ba. Ko da ma za ta ce a ni ba albashi, za su ce to gaskiya sai dai ki bar aiki. To kaga ta shiga wani damuwa, kuma yanzu ne take da buƙatar ma aiki.
Tabbas.
To sai ta fita ta je aiki a bisa kamannin da aka faɗa. Ba shiga ta ado, ba shiga ta kwalliya, sai ta je aikinta cikin kamala da girmamawa, ta aikinta, da zarar ta fita ta je iyakarta gurin aiki ta dawo. Mai takaba ba ta barin gidan da mijinta ya mutu sai inda larura. Me larura? Dama ba gidansa ba ne, to kuma yanzu kuɗin haya ya ƙare, ba ta da abin da za ta biya. Mai gurin kuma ba zai iya yin alfarma ya ƙyale su ba. To ya za ta yi? Dole ta fita, sai ta tafi inda za ta je ta zauna nasu ko na 'yan uwanta ko wani abu makamancin wannan. Larura, cewa gurin akwai fitina. Wataƙila sabuwar unguwa ce ba mutane. An ce ta zauna ita kaɗai, ana tsoron fitina a unguwar, ko kuma dama an san unguwar unguwa ce mai tashin hankali. In aka bar ta ita kaɗai, hankali ba zai kwanta ba, ita ma ba za ta hankalinta ba zai kwanta ba. Ko ana tsoron fitinu na jama'u a unguwar. To wannan larura ne da za ta sa ta bar gidan mijin ta je ta zauna inda za ta samu aminci, ta yi takabarta a can tsawon waɗannan lokuta.
Da aka ambata.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Idan tana da ciki, to da zarar cikin ya me ta haife shi, shikenan takaba ta ƙare, ko da sati ɗaya ne.
Ta haife shi.
Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna. Masu juna biyu, iyakan lokacin takabarsu ko iddarsu shine su haife abin da yake ciki, ko da da 'yan kwanaki kaɗan ne. Ɗaya daga cikin mata sahabbai ta zo bayan mutuwar mijinta da sati ɗaya sai ta haihu, sai ta zo ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to shikenan, ai kin gama takaba, kuma aure kike so ki je ki aure. Waɗannan a dunƙule shine takaba.
Na'am. Amma malam, dangane da lissafi, watannin hijira za ta yi lissafi da su ko kuma kowace kalanda da zai bata?
Ya watanni na hijiriya su ne abin izina. Idan an dace watan farkon wata ne, to in ta watan ya ƙare ma kaga ba sai ta kai waɗannan yawan yawan kwanakin 100.
yawan kwana
In wata na farko ya ƙare, shikenan, na biyu ma ya ƙare.
Da 30. Allah zai iya yin 29.
Yawwa. To sai ta ƙaro kwana 10 a wata na uku.
A wata. Na'am.
Hikima a nan, ana halittar ɗan adam ana gama shi a wannan watanni huɗun ne. 40 yawman nutfatan, 40 yawman alaqatan, 40 yawman mudghatan. To kaga 40 40 sau huɗu 120. To cikin wannan kwana 10 yaro yake fara motsi. Ake busa masa rai ya fara motsi. To don haka in ta cika wannan an gama halitta, ana sa rai cikin wannan kwana 10 to shi kuma inda wani abu a cikin ta za a ji ya fara motsi.
Ya bayyana. Na'am. Na'am. In babu sai magana aure, in akwai kuma sai a jira zuwa
Yawwa, shikenan. Sai ta je ta yi aure da wani kuma ta jira ta haife, sai ta je ta ci gaba da aurenta.
Na'am. Allah ya saka da
Haka nan ta zo fita, ba wani abu da za a yi. Za a ce in za a fita za a kawo tabarma da muciya da wane ne da atamfar fita daga takaba.
Takaba.
Wannan da al'ada ce, amma ba shari'a ba.
Na'am.
TV3, tafarkin rayuwa.